Assalamu alaikum. Pioneers, barka da wannan lokaci, ina muku fata alkhairi. A cikin wannan bidiyo za mu yi magana game da GCV, ma'ana Global Consensus Value of Pi Network, saboda an samu muhawara a tsakanin al'umma. Wannan yana ganin cewa Pi Network zai kai farashi kaza, wannan yana ganin cewa ba zai kai ba saboda ya yawa. To, game da wannan muhawara, mutane sun kasu gida uku. Don haka ka saurara da kyau domin mu ji ra'ayinka, ko kuma ka faɗi ra'ayinka, kai wani bangare kake. Bangare na farko su ne waɗanda suke ganin cewa Pi Network za a yi launching ɗin a 314,000 US dollar, ma'ana farashin da Global Consensus suka bada, ko kuma in ce farashin da aka samu a Global Consensus Value, ma'ana farashin da mutane suka yi ittifaki da shi, ma'ana mutanen duniya waɗanda suke mining ɗin Pi Network, wanda suna ganin cewa idan har mutane suka ɗauki wani abu a matsayin kuɗi kuma suka yi ittifaki kan cewa kuɗin na a bashi farashin naira kaza, to lallai ba wanda ya isa ya hana wannan ainihin abin da suka ɗauka a matsayin kuɗi ya fito a wannan farashin. Wannan shine hujja ta farko da su mutane suke ganin cewa lallai tabbas Pi Network za a yi launching ɗi ne a wannan farashin. Saboda mi? Saboda Larabawa da Amerikawa da Indiyawa da Hausawa da Chinasawa da kowa da kowa suna ganin cewa lallai sun yadda da shi a matsayin 314,000 US dollar. Don haka babu makawa, dole a haka za a yi launching ɗin shi. Su kuma mutane na biyu su ne waɗanda suke ganin cewa ba zai taɓa yiwuwa ba a yi launching Pi Network a wannan farashi, saboda gaba ɗaya network ɗin duniya, ma'ana duniya gaba ɗaya, ainihin abin da take da shi na kuɗi, wanda ya hada da Africa, Asia, Australia, Antarctica, North America, South America, Europe gaba ɗaya, according to UBS, abin da aka hada gaba ɗaya a ƙarshen 2022, lissafin abin da ya bada duniya take da shi na kuɗi shine 454.4 trillion US dollar. Wannan shine abin da ainihin duniya take da shi na kuɗi, abin da ya shafi properties, fiat and digital asset da sauransu. Idan ka dawo kuma market capitalization of Bitcoin as for now da nake magana da ku is over 300 3.3 trillion US dollar. Abin da yake tafiya a kai kenan. To, mu aje wannan bangare, yanzu mu je zuwa ga me total supply of Pi Network. Total supply of Pi Network is
100 billion.
Don haka mu dan buga wani calculation kamar yadda su waɗannan mutane suka kawo nasu analysis. Don haka sai mu ce
100 billion
times 314,000 US dollar. Yawwa, so idan muka buga zai ba mu 31 quadrillion 451 trillion
900 billion. Haka ne.
Abin da zai ba mu kenan. So su suna ganin cewa wannan kuɗin ya yi yawa. That means kusan zan iya cewa idan ka hada market capitalization of Bitcoin, including Bitcoin da altcoin na cryptocurrency gaba ɗaya ake magana. Don haka market capitalization of cryptocurrency da kuma na duniya gaba ɗaya idan ka hada, wayanda ba a magana da na Bitcoin din da na fiat currency din da ake magana gaba ɗaya, ka hada bai kai abun da za a samu a Pi Network idan an yi lissafi ba. Don haka wannan tunanin ya rage namu. So made prediction ɗinsu shine Pi Network zai fito a naira, ko kuma in ce sorry, $50 zuwa $100 zuwa $200. Shine maximum abin da suke ganin zai fito. Sai set na uku, waɗanda su har yanzu ba su faɗa ba. Su dai suna ganin kawai Pi Network ba zai taɓa yiwuwa ya fito da irin wannan huge amount of money ba. Don haka zai iya hitowa maybe kila a ce $5 maybe zuwa sama, abin da suke gani. Su ya kake gani? Don haka me ra'ayinku game da wannan analysis na waɗannan mutanen? Mu haɗu a comment section.